Eh, wani ibtila'i ne ya faɗa mu jiya da wajen ƙarfe 2:30 na dare. Barayi suka shigo, suka fasa katanga gidana, suka shigo suka ɗauki iyalina da matata da 'ya'yana guda biyu da kanwa matata.
Ta shawara bane, sun yi ja in ja ne akan in tafi, na kasa tafiya. Sai ɗayan ya riƙe min hannu, ya ga dai a hakan ma dai na kasa tafiya. Sai suke dai magana da ɗayan, ɗayan yana bara sai dai ya ɗauke ni kan na zame musu matsala.
Suna ta buga nan kawai, ƙanwata sai na ji ihun ta, "Barayi, barayi, barayi!" Ni kuma dama ina saman tanki. Kawai sai na dillika next house. Kaga da na dillika, kaga abin da ya faru da ni, hannuna ya goce. Kawai sai na ruga ina ihu. To ina ihu, gidan da na shiga, mai gadin gidan sai ya riƙe ni, sai ya shigar da ni ɗaki.
Wallahi al'umma, harkar tsaro a Kaduna ya ƙara tsamari yake. Yanzu wannan hujin gidan da kuke gani, da yanzu wannan mai ciwo ɗin, da wannan wanda take tafiya, da wannan anguwa da kuke gani, wata anguwa ce da ke Millennium City wadda ake ce Kyauta a ƙaramar hukumar Chikun. Wasu ne suka duro wani gidan mutumi a inda har suka yi su buɗe gidan, suka kasa buɗe, kamar da kuke ganin wannan bulo inda aka kushe, suka fasa gidan misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na daren jiya. Jiya Lahadi 12 ga watan Ramadan, wanda ya daidai 1 ga watan 3 shekara ta 2026, suka shiga suka kwashi kusan mutum biyar, da matar shi da 'ya'yan shi da kuma hakan matar shi. Wasu waɗanda Allah ya sa aka tafi da su suka samu suka fice daga hannun su kidnappers ɗin. Mun zanta da su, sun bayyana mana yadda abin ya faru su.
Sun daddake ni kuma kafa na daman da lalura, ba ni iya gudu sosai. Sai nan suka bani, wani dai a cikin su ya neman ma afuwa a ƙyale ni, ba zan yi amfani ba. A harbe ni, ba zan yi amfani ba. Ɗayan dai ya shiga tsakani ya ce a ƙyale ni in zauna a nan. Wani Allah ya kawo mai taimako na, shine suka wuce suka bar ni a nan. Da dai rarrafe da jiwa jan gwiwa dai haka na samu na ɗan soma fitowa. Na fito, su kuma bandits ne wannan kai JTF, ba su san ko waye ba, suka hau dai harbi dai. Na koma na kwanta a cikin ciyayi. Kusan awa ɗaya da faruwa haka na ji shiru, sai na fito ina tafiya. Sai can na ji sun ce in sa gwiwa a ƙasa dai. Da suka gama dai yanayin yanda nake kuma suka lura mace ce, sai suka ɗauke ni suka kawo ni gida. Abin da ya faru kenan.
Amma su lokacin suka ɗauke ku, kamar wani maganganu suke muku?
A'a, maganganun kawai da suke, in mun juyo za su ɗauke mu, mu ta tafiya. Abin da suke cewa kenan, gudu, in ba mu ba sai duka, duka kawai, mu gudu. Abin da suke cewa kenan, ba su yi wasu magana ba bayan wannan.
Amma kamar an ce kun ce sun gudu, me ya kawo duka?
Saboda ban iya gudun ne, shi yasa suka dake ni. Na kasa guduwa, shine suka dake ni.
To, me za ki iya tuna na ƙarshe wanda ya sa suka ce a baki a gurin? Sun shawarwari ne ko wani kawai ya ce a baki a gurin?
A'a, ba wata shawara ba ne, sun yi ja in ja ne akan in tafi, na kasa tafiya. Sai ɗayan ya riƙe min hannu, ya ga dai a hakan ma dai na kasa tafiya. Sai suke dai magana da ɗayan, ɗayan yana bara sai dai ya ɗauke ni kan na zame musu matsala. Sai ɗayan ya ce ya haƙuri ya bani. To shine har aka bani dai. Ɗayan dai ba dai ran shi na so ba, su kuma sai suka yi gaba suka bar ni a nan.
Yanzu ya yanayin jikin naki?
Alhamdulillah, sai godiya Allah, amma ina jin ciwon jiki.
Amma ko dama wani ciwo gare ki na asali ne?
Na taɓa karaya ne a ƙafa, mashin ya buge ni ya faɗi kaina. To shine matsalan.
To ni dai jiya da daddare wajen 1 o'clock na ji motsi a ta gidan mu nan, sai na fito na hau tankin gida na duba. Da na hau tankin gida sai ƙanwata ta zo ta ce me ya faru? Na ce na ji motsi ne. Shine ta ce shine sai na to da na ban ga kowa ba sai na dawo, ko ba haka ba, na dawo gida, sai kuma na ji ana bugun kamar kyaure, kamar kai, kamar wannan bango, ana boom boom. Kai, na ce to me ke faruwa? Shine ita ma ta ce me ke faruwa? Sai babanmu ya tashi, yana tashi ya fara kiran waya a gaban mu, yana kiran waya kawai. Ni kuma sai na ce na ƙara hawa tanki. Ina hawa tanki na ga wani mutum mai bulin kaya yayi sama, ya bi nan nan da take gani yayi haka. Ina tsaye ina ta kallon shi, ya ƙara dawowa mai bulin kayan. To dai suna ta buga nan kawai, ƙanwata sai na ji ihun ta, "Barayi, barayi, barayi!" Ni kuma dama ina saman tanki. Kawai sai na dillika next house. Kaga da na dillika, kaga abin da ya faru da ni, hannuna ya goce. Kawai sai na ruga ina ihu. To ina ihu, gidan da na shiga, mai gadin gidan sai ya riƙe ni, sai ya shigar da ni ɗaki. To da ya shigar da ni ɗaki, ya ce mai ya banni in fita in yi sama. Ya ce a'a, ka in fita, saboda me mutanen suna da me round the area. Ya ce ka in fita. Na tsaya nan da shi, muka ringa kiran mutane dai, muna masu mesa, saboda bai so, ya ce in yi shiru ka an magana. Na zo na samu na muka yi ma wannan wani baban masallaci na magana, muka yi shi ma saboda tsoho ne ya ma JTF magana haka. To lokacin suna ta operation almost 1.5 hour.
Akwai harbe harbe?
Sosai lokacin ƙarshe, amma farko ba harbe harbe, dai bugun dum dum. To amma daga ƙarshe harbe harbe yayi yawa. To lokacin da na ji harbe harben yayi yawa, saboda har da gurin da na ɓoye ta gurin ina jin harbe harbe, na so in fita, suna tunanin ko sojoji ne sun zo. Kawai sai wannan sai mai gadin ya ce kar in fita, kila su ne suka ɓoye. To su ne suka ɓoye. Abin da ya faru kenan. Sai wajen awa ai da ma suka dan wuce, sai na fito. Ina fitowa sai ga sojoji da mashina, suka tambaye ni ina ne gidan. Kawai sai na ce na taho da su. Ina zuwa Aikin gama ya gama, sun riga da sun wuce da.
Mutum nawa ne suka ɗauka a gidan?
Sun ɗauki mutum biyar, da matar babanmu, da wani kanwa ƙanina, last born ɗin mamanmu, da kuma da ɗan ɗan kanwa babanmu, da kuma ɗan ɗan ita matar babanmu.
Yanzu ya ne jikin nan?
Da kuma wata ita kuma masu ta a ci akan hanya suka batta ta taho saboda duk ba ta iya gudu.
Ya ne jikin nan?
To, alhamdulillah dai, tunda dai yanzu an min allura kuma an ja min, alhamdulillah.
Injiniya Sahalu Bala shine wannan gidan wanda aka shiga aka yi garkuwa da mutane. Shi ma ya mana bayani yadda labarin ya riske shi da kuma yadda ya kasance lokacin da waɗannan masu garkuwa da mutane suka shiga gidan nashi.
Eh, wani ibtila'i ne ya faɗa mu jiya da wajen ƙarfe 2:30 na dare. Barayi suka shigo suka fasa katanga gidana, suka shigo suka ɗauki iyalina da matata da ƴaƴana guda biyu da kanwa matata. Katanga suka sara, suka fasa katangai, sun kai wajen minti 30 suna sara katanga, sannan suka fito suka je ƙofar gidana. Shi kuma ƙofar sun wajen minti sun wajen awa suna sara ta, kuma lokacin din nake ina ƙoƙari na contacting mutane. So waɗansu sun fito, waɗansu ba su, wanda suka fito makaman su bai kai na makaman waɗannan ba, tunda sai an yi exchanging fire da su. Da an bari, unfortunately ba a samu kowa ba. Suka ɗauke su ka tai saboda suna da yawa, sun fi su 25. Kuma da Hausawa ne dukkan su, ba wani ɗan England da ke Hausa suke magana su.
Daga nan me ya faru bayan an ɗauke su, ya abubuwan?
Bayan da ya faru, mutane sun fito, mutanen unguwa sun fito, sun ƙoƙari tsakani ga Allah, kuma yan sanda da soji ma sun ƙoƙari saboda sun bi su cikin daji suna ta ƙoƙari. Har yanzu muna sa da suna sa da mutane su, har under process din ma bin su suka kamo wanda daga cikin su, yan JTF suka kamo wanda daga cikin su, suka zo da shi. Akwai yarinya ɗaya da suka tayi ta cikin ta biyar ɗin, kahunta ba ta iya gudu, suka buge, suka bata, suka jure ta, wadda ba ta tana mata ta da karke tana rigita. Za mu san mu kai ta asibiti, amma saboda bugun da suka mata suka jure ta, don JTF suka ɗauka wanda aka kamo da aka kawo shi, ta nuna shi, ta ga shi ma shi da shi ya fara bugunta, shi yake bugunta, ta ga cikin su wanda JTF suka kamo shi suka zo shi. Ba su kira ni ba yanzu, amma alhamdulillah yanzu na an kira ni, an ce matata ita yan sanda sun kwato ta, tana police station yanzu, tana operation gidan kada, operation kada, tana gidan yanzu, tana wuri yanzu, zan je in ɗauko ta, an ce tana wuri. Gaskiya hukumomi suna ƙoƙari tsakani ga Allah su kara, ko mu mutane ya kamata mu miƙe saboda maganar security ba na gwamnati kaɗai ba ne, namu ne da baki ɗayan mu. Ya kamata idan mun ga wani bakon ido ko muke zargi, ya kamata mu maza ga hukuma. Ba za mun tsaya mun ce sai gwamnati ta mana komai ba, za mu isa mu ci nasara ba.
Abu Ammar Abdullahi Sale shine sakataren JTF na wannan anguwa ta Kyauta. Ya muna bayani da suka yi ƙoƙari suka ceto su daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma kama ɗaya daga cikin waɗanda suka zo suka yi garkuwa da anguwa.
Bayan sun tafi da su waɗanda suka ɗauka ɗin, sun bi su cikin daji, sun daɗe a cikin daji suna neman su, a inda har suka samu suka ga wannan ita wannan guda ɗaya wanda suka ajiye su, yan JTF ɗin suka dawo da ita gida. Sannan sojoji suka je suka isko su daga baya. Kuma kafin sojojin su isko su, dama sun su JTF ɗin sun ga wani ɗaya daga cikin wanda ake suspecting, suka mai tambayoyi. Daga tambaya shine ya fara cewa shi ba barawo ba ne ba, kuma shi barawo ne, shi ba dan kidnapper ba ne. Shine suka taho da shi, suka zo kuma suka yi identifying, suka tambaye ita wacce aka ƙyale, domin sun ta dukanta sai tafiya ta kasa tafiya. To an dawo da ita gida, a tambaya tana zuwa ta ce eh, shi ya ma fi dukanta a cikin wanda suka riƙe ta. Kuma ɗaya daga cikin jami'an tsaro na anguwa ya yi identifying din shi lokacin an taɓa kai shi police station, har an kai shi kotu, har an kai shi prison. Ya ma ji mamaki ya aka yi ya fito. Amma daidai gwargwado gaskiya jami'an mu sun yi ƙoƙari, sai dai gaskiya muna da ƙarancin kayan aiki, domin inda Allah ya sa muna da kayan aiki yadda ya kamata, wallahi tallahi waɗannan mutanen ba za su samu nasarar ma ɗaukar mutanen da suka ɗauka ba, ballantana har ma su yi nisa da su. Gaskiya kiran mu ga gwamnati shine na farko su ƙara ƙarfafa ma jami'an mu a gwiwa. Ya kamata a ƙara taimaka mana da yadda za a yi kayan aikin da za mu tsare unguwannin mu, saboda ko da aka yi wannan kira, kafin police ɗin su zo, mutanen masu riga sun yi, sai bayan ma sun dawo tukuna police suka zo. Police sun zo ba su da kayan aiki, motar su ma a nan gurin da suka zo da ita ta ma ita shi ta ma mutu a nan gurin ta ita shi, babu kayan aiki kwata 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 da za su iya ma taimaka mana wannan police station da muke da shi a nan Millennium City. So muna kira gwamnati su ƙara ma ma'aikata gabaki ɗaya kayan aiki, domin wani lokaci in mun kira waɗannan police ɗin ma akan cewa ko muna da wani buƙata, ba masu da mai, ba masu da man da za su iya zuwa. Dan Allah muna roƙo gwamnati su yi ƙoƙari su ƙara mana ƙarfi gwiwa mu ma'aikatan JTF, sannan kuma su ma police ɗin da sojoji su ma su ƙara musu kayan aiki, yadda idan an samu irin wannan kira za a iya samun power ɗin da za a iya fuskantar wayannan abubuwa. Wayannan mutanen da aka ɗauka, muna roƙon gwamnati da na tarayya, muna kira ga shi NSA Nuhu Ribadu ya sa baki, su sa baki, mu ga iya ƙoƙarin da za su iya yi, mu ga cewa wayannan mutanen sun dawo cikin aminci. Wannan shine kira na ga gwamnati. Kuma Tinubu ya yi ƙoƙari ya ƙara ƙaimi gurin daƙile wannan abun, domin wannan abun, wannan dai kun gare da gurin nan yake, ba daji ba ne, ba ƙauye ba ne, a ce abun nan ya fara shigowa har cikin gari, a cikin garin Kaduna, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To al'umma, kullum bayanin da muke kuma dalilin da ya sa muke kawo irin waɗannan rahotannin domin gwamnati ta sani tun daga ta tarayya da ta jiha akwai kuma matsaloli. Don wannan anguwa ta Kyauta nan kusa kusa ne na Millennium City, daga ko ina idan kai magana za a ji ka. To idan wannan abu yayi kamari har abin zai shigo cikin gari, a rasa ma yadda za a yi da shi. Allah ya kawo mana mafitan irin waɗannan matsalolin. Muna.